Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahi Rahmanir Rahim. Ƙalubalen rayuwa kashi na 12.
Ta kafe inda ido zuciyarta na ta farfasa. Tsabar takaici da ƙyar ta buɗe baki. Ta ce, haka kika faɗa mishi? Na gyaɗa mata kai. Na ci gaba da gyara shimfiɗar na kwanta. Ta juya a fusace. Har ta fita sai kuma ta sake juya tana faɗin, ashe ke sakare ce? Baki san ciwon kanki ba? Arziki na binki tsiya na hana ki? Ana neman muku mafita kina botsarewa? To wallahi bari ki ji. Idan har biki amshi kuɗin Abenoguwa ba, ban da uwar da zan siyar in amso Ma'u. Mu muna da shi da izinin Allah. Ta kafe da idanu tana tambayar, kenan da gaskiyar Sani, kina biye biye maza da sunan rawa Zainaba. Ai sai na ji duniyar ta tsaya min cak, na tsara mata ido kamar yadda take kallo na, yayin da hawayen da ke min zuba ma suka tsaya cak. A hankali na rufe idona sannan na ƙara buɗe shi, domin dai na ƙara tabbatar da uwar da ta tsuguna ta haife ni, ta kawo ni duniya, ita take jifana da wannan ƙazaman kalaman. Da kowane ta ji yana faɗa min sai inda ƙarfinta ya ƙare. Na murmusa lokacin da ƙwayar idanunmu suka sarƙe da juna. Ita ɗin dai ce, Nafisar Sufiyan, tsaya a kaina. Sai na mai da kaina na kife akan cinyoyina ba tare da na ce uffan ba, saboda maganan ma ta gagara fitowa. Wani abu mai ɗacin gaske ne danƙara a maƙoshina. Sai da ta juya ta fice kamar za ta tashi sama, sannan wasu hawaye masu zafi suka gangaro akan kuncina. Allah kana gani, na furta a hankali ina kallon sama. Sai na ji dama ni suka ɗauka ba Ma'u ba. Da wallahi na roƙe su kasa maido da ni, kawai su kashe ni, na huta da wannan ƙalubalen rayuwa. A ranar da maraice, kiran waya ya shigo mana. Ganin baƙon namba ce ya sa ya Abba ya share har ta yanke bai ɗaga ba. Yana sallame sallah wani kiran ya sake shigowa. Na yi saurin kai hannu na ɗauka ina faɗin, ka sani ko su ne suke kira? Za ka bar ta ta yanke? Kuka Ma'u ne abin da ya fara dukan dodon kunnuwana. Na zabura na miƙe zumbur, jikina na karkarwa, yayin da bugun zuciyata ya tsananta. Wallahi ban san lokacin da nima na fashe da kuka ba, ina faɗin, Ma'u, Asma'u, kina ina? Kina lafiya? Babu abin da ya same ki? Ba su taɓa ki ba? Ki yi kuka ƙanwata, ni ma kukan nake a kullum rana. Haka fusge waya daga hannunta. Ina jin lokacin da aka kifa mata mari. Ta yi razananniyar tsawa da ni kaina sai da na firgita. Na ji kamar an tsaye da numfashina, bare ma ita da ke tare da su. Da kyar na kalli yaya Abba da ke tsaye, shi ma jikinsa na rawa. Na ce kuka take, ya amshe waya ya mare ta. Na rintsa ido na gam. Kana layi? Haka faɗa a tsawace. Eh, don Allah ku daina dukanta, ku faɗa mana me kuke so. Na faɗa hawa yana fita daga idanuna. Shi yasa muka kira ku. Cikin rawan murya na ce to, to. Abin da suka ambata kuɗin fansar Ma'u shi ne ya masifar firgita ni, har sai da waya ta subuce daga hannuna. Yayin da na zube akan gwiwoyina na yi zama raƙumi. Na ɗora hannu a kaina, na kifa akan siminti, ina jin numfashina na barazanar barin gangar jikina. Da sauri ya Abba ya ɗauki wayar da ta wargaje yana ƙoƙarin haɗa ta, tare da tambayar me suka ce? Sun kashe ta ne? Ki yi magana mana Zainaba. Ya sa hannun shi akan kafaɗa ta yana girgiza ni a rikice. Miliyan 200 suka ce ya Abba. Na sake fashewa da kuka. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Miliyan 200 Zainaba. Anya kuwa kin ji da kyau? Bari in ƙara kiransu. Na hau gyaɗa kai ina dafa da ƙirjina da ke barazanar tarwatsewa. Haka suka ce ya Abba. Sai ya koma ya zaman dirshan yana kallo na. Shin sun duba wacce suka ɗauka kuwa? Sun san da cewa ba ta da kowa sai Allah? Sun san marainiya ce suka ɗauka? Ta ina za mu haɗu waɗannan maƙudan kuɗaɗen? Ta ina za mu samo miliyan 200 ba ma miliyan 2 ba? Ina jin ko a lokacin da abban mu ke da rai ba shi da waɗannan kuɗin, bare yanzu da baya raye. Na hau dukan kaina da hannaye na biyu ina faɗin Allah, Allah kana ganin bayinka. Allah kai kaɗai gare mu. Allah da kai muka dogara. Allah kar ka bari waɗancan bayan su cutar mana da Asma'u. Allah ka kare ta. Allah ka kawo mana mafita ta alkhairi. Na kefa kaina a cikin tafukan hannayena ina rizga kuka. Miliyan 200 ba wasa ba ce, ba kuma abin da za mu iya haɗawa ba ce. Sai da muka ci kukanmu muka ƙoshi babu mai lallashin ɗan uwansa. Sannan na amshi waya na kira ya mu'allim. Ringin ɗaya ya katse ya kira, yana tambaya ya ake ciki Zainaba. Cikin kuka na ce sun kira. Cikin ƙosa ya tambaya me suka ce? Me suka ce? Miliyan 200 suka ce, nan da kwana 3 ko su kashe ta.
Hasbunallahu. Miliyan 2 ko miliyan 20, Zainaba? Miliyan 200. Na ba shi amsa da Hausa, domin na san a wannan halin ba kowa ba ne zai fahimci abin da nake nufi. Kai, kin ji da kyau kuwa, Zainaba? Wallahi na ji. Na furta cikin muryar kuka. Ina zuwa gidan yanzu. Ya yanke waya shi. Na aje waya tare da sulalewa a ƙasa na kwanta, hawa yana bin gefen fuskata. Ta ya mutanen nan za su zo har gidan ƙasa su ɗauki yarinya, sannan su nemi kuɗi masu nauyi haka? Shin ba sa bincike ne kafin su ɗauka? Kuma an ce turo su aka yi. Shin wanda ya turo su bai yi tunani ba kafin ya aikata? Na lamshe idona. Ba a ɗau minti 10 ba sai ga ya Mu'allim ya faɗo gidan a firgice. Kallo ɗaya na mishi na ɗauke kai tare da miƙewa na gyara zamana ina kuka ƙasa-ƙasa. Ya samu bakin tudun ɗakin mu ya zauna yana tambayar ina namba da suka kira Abba. Babu musu ya nemo ta ya miƙa mashi. Ya saka a wayar shi ya kira, amma mutanen nan suka ki ɗauka. Sai da ya kira da namba ya yi Abban sannan suka ɗauka. Yana jin shi, aƙalla sun ɗauki minti 30 suna magana. Yana musu magiya su rage, marainiya ce. Amma fafar mutanen nan suka ƙi, suka kafe lallai sai miliyan 200 ɗin nan. Sannan kwana 3 kawai suka bayar, idan ba a kawo ba to za su turo gawata. Bayan ya kashe wayar, ya jiyo a raunana yana faɗin ba za su rage ba, Zainaba. Na rufe fuskata da tafukan hannayena na ci gaba da sabon kuka. Ban da wannan kuɗin, Zainaba, mamana ma ba ta da su. Ya sake faɗi muryar shi na rawa, da alamun tashin hankali a tattare da shi. Na sani ya Mu'allim, ba kuɗi ba ne da kowa zai mallaka. Ya yi shiru na ‘yan mintuna, kafin ya kuma tambayar kun faɗa ma mama? Na girgiza kai alamun a'a. Ku faɗa mata da Baba Sani. Ya Abba ya ce sai dai maman, amma Baba Sani ba zai ɗauki wayar mu ba, sai dai mu je gurin shi. Na girgiza kai, na ce kar ka kira ta, mu je gun Baba Sani. A siyar da duk abin da ya rage, har wannan gidan ma a siyar mu ga abin da za a haɗa. Ba mu fushi ba, haka muka tashi ni da ya Abba muka je inda Baba Sani ke zama da yamma. Da yake ba a gidan shi muka iske shi ba, sai bai nuna mana wannan mugun halin ba. Bayan mun shaida masa abin da ke faruwa, sai cewa ya eh na ji, ai sai daga baya ma na bincika, na ji ashe da gaske ne. Allah ya kyauta, ina ta so in zo na sha'afa. Na limshe ido, dan da dama ba isa bace ai dole ya manta. Kafin na ci gaba da magana ya tare ni ta hanyar faɗin a wannan halin gidan uban wa za a samu miliyan 200? Ai sai dai su kashe ta. Na girgiza kai da sauri ina faɗin ba za su kashe ta ba insha Allah. Kuna da su kenan? A'a. Ya ɗauke kai gefe ɗaya tare da tura hular shi gaban goshi. Sannan ya zura hannunsa ya lalubo kuɗi a cikin aljihun shi, ‘yan naira 500 biyar masu yawan gaske. Ya ƙirgo guda bakwai ya miƙo min, yana faɗin gashi sai a haɗa. Na ƙirga, na ga duka duka naira 3,500 ne. Na hau jujjuya su a hannu ina kallon yaya Abba. Na san dai ba kuɗin mashin ba ne ya ba mu. Ban kuma fahimci ko me za a yi da su ba. Da haka a sanye na tambaye shi. Na menene, baba? Ya watsa min harara a lokacin da ya ƙirga irinsu guda 40. Ya miƙa yaron da yake aike, ya ba shi sallawan a sai kaji ‘yan 5,000 biyar guda huɗu a aika gidan shi. Wai yaran sun gaji da cin naman kankara. Sannan ya jiyo gare mu yana faɗin a'a, haka kurin zan baku kuɗi saboda daɗi? Cewa ne ku haɗa a cika a amso ma'un. Ai ban san lokacin da kuɗin suka tarwatse ƙasa ba. Na waro ido waje ina kallon shi cike da takaici. Tare da kallon kuɗin ina kallon ya Abba duk lokaci ɗaya. Ce mishi fa muka yi naira miliyan 200 ake buƙata. Amma shi ne zai ɗauki 3,500 ya ba mu, wai a cika a amso ta? To fi sabilillahi uwar shi za mu cika ko me? Sai na ji hawa yana bin kumatuna. Ya daka min tsawa. Sabida tsiya shi ne kika yadda kuɗin ƙasa? To duka ki tattaro min kayana don ubanki. Wato kin raina ko? Kin raina 3,500. Ban san me yasa ba, ya Abba ya duka ya kwashe su. Dan wallahi ni kan ban da niyya. Ban ma ki iska ta gaba da shegu ba. Ka yi haƙuri baba, ba rainawa ta yi ba. Ya Abba ya faɗi cike da takaici. Rainawa ne mana, saboda tana samun waɗanda suka fi su a gurin yawon rawata. Ana kiɗa ana miƙa ɗuwawu, miji ya zo an ce ba a so. To su ne niyya bayarwa, banda tsiya, kun san kuna da su kuka zo na? Banda Allah ya isa babu abin da nake jera mishi a zuciyata. A zahiri ko kafe shi ne da ido ƙwalla na zuba har ya kai aya. Sannan na ce ba su suka kawo mu ba. Haƙƙin ubanmu muka zo ka fiddo mana, mu siyar mu amso ‘yar uwanmu. Ya taso kamar zai make ne na faɗin wannan shegen haƙƙin da kike kira shi ne ya janyo muku wannan bala'in da kuke ciki. To bari in fito muku a mutum. Gadon ku yana hannun uwarku ta cinye. Wanda kuma kuke tsammani yana hannuna an muku hidima da shi.
Ko an faɗa muku lokacin da kuke hannuna ubanku ne yake turo abinci daga lahira ana ciyar da ku? Muka tsira mishi ido. Ya ci gaba da faɗin, mutanen banza marasa mutunci. Ku fice daga gurin nan tun kafin na ƙasa ƙasa da ku don ubanki. Kuma ku sani daga yau babu ni babu ku. Haka muka bar gurin Baba Sani, zuciyoyinmu cunkusa da baƙin cikin abin da ya mana. Duk da dama ba mu tsammaci farin ciki ba, amma abin ya yi muni da yawa. Ne kan har ga Allah, a lokacin na riga na gama yanke duk wata alaƙa ta da shi. Ba na jin har abada zan kuma neman shi a matsayin ɗan uwan ubana. Bayan mun dawo ne, wani yaro na maƙwabtanmu yake sanar da ni, wai alhajin da ke jingine da mu ya zo nema na. Ya ce idan na dawo na iske shi a gidan shi akan maganar Ma'u. Sai na ji wani farin ciki ya lulluɓe ni. Na san ba haka kurin zai neme ni ba. Dole wani taimakon zai bamu. Na kalli ya Abu da tunda muka taho yake faɗa min jikinsa na kwankwatsa. Na ce, ka ji abin Allah? Wanda muke zaton zai taimake mu ya wulaƙanta mu. Ga wanda bamu zato ba yana neman mu. Da kyar ya ce, Allah ya sa taimakon ne. Amma mutumin da ya kasa taimakon mu lokacin da muke yunwa, shine zai mana wani taimako yanzu? Na ɗan saki murmushi ina faɗin, shine ma yaya Abba. Kuma banda abinka, yunwa daban, ceton rai daban. Kai tsaye na nufi gidan. Mai gadin ya buɗe min yana ƙara jajanta min. Na amsa fuskata a sake, na kutsa kai ciki. A bakin ƙofar shiga falon na birki ina rafka sallama. Dama kuma bana shiga gidan mutane kai tsaye. Kusan minti 2 ina tsaye, sannan na je yana faɗin, shigo mana Zi. Sai na ji sunan ya mun bambara kwai. Na dai kutsa kai na shiga da sallama a leɓe na, yayin da na yi tozali da shi, ya kishingiɗa a kan doguwar kujera. Kallo ɗaya na yi mishi na kau da kaina gefe, yayin da gabana ya mummunan faɗuwa. Babu sutura a jikin shi, daga shi sai ɗan ƙaramin pant da ya mugun kama mishi jiki. Farin gashin nan kwance a ƙirjin shi. A take na so mu wurga idanu ko zan hango wani a cikin gidan. Amma wayan, sai tsoro ya kama ni, domin magidanci ne namiji kuma ya haife ni nesa ba kusa ba. Domin aƙalla zai iya kaiwa shekaru 55. Na kulle ido na gam ina kiran sunan Allah. Dole dai ban kawo komai a raina ba, amma babu mutunta a shigarsa, kuma dai kamar ɗan uwa, haka ubana ya ɗauke shi. Ban yi aune ba, na ji shi yana faɗin, sai sallama kike kamar wata baƙuwa. Na ɗan na kaina a ƙasa domin bana buƙatar ƙara ganin shi cikin wannan yanayin. A sanyaye na ce, ina wuni? Cikin shauƙi da yanayin da ban san shi da shi ba, ya amsa da lafiya ƙalau Zainabu Abu mai tagwayen suna. Su maman ba sa nan? Na tambaya, jin ban ji motsin kowa ba a gidan. Ya tuntsire da dariya, ya ce, matsoraciya, idan ba sa nan guduwa zaki? To sun fita yinin biki. Sai na ji gabana ya faɗi. Na ɗan ja da baya, na dafa kujerar da ke bakin hanya ina kallon ƙasa. Mamakin shi ya kama ni. Yadda yake min magana sai ka ce wata abokiyar wasan shi. Bayan daga gaisuwa babu abin da ke haɗa mu. Sannan hada dariya, mutumin da ko iyalan shi baya sakewa, bare wani na waje. Na sauke ajiyar zuciya ina kallon shi ta wutsiyar ido. Karaf muka haɗa ido. Ya jefe ni da murmushi yana faɗin, ki zauna mana. Ban musa ba, na ɗan tsikara ƙuguna akan kujera ina wasa da yatsun hannuna. Ki saki jikinki mana Zi. Ya kuma faɗi lokacin da ya baro kujerar da yake zaune, ya dawo wacce ke kusa da tawa. Sai na ji hankalina bai kwanta ba. Na miƙe cikin rawar murya ina faɗin, Salisu ne ya ce kana nema na. Eh, ina son ji yadda aka yi da lamarin Asma'u ne. Cikin rawar murya na zayyane masa komai da sa ran zai taimaka mana ko da babu yawa, domin yana da tarin arziki ba ɗan kaɗan ba. Sai da na gama, sannan ya miƙe ya shiga ɗakin shi. Jima haka ɗan ya fito da leda baƙa biba, ya da ya zauna a kujerar da ya tashi, yana faɗin, ga gudunmawata, naira miliyan 20 ne a ciki. Ya fiddo 'yan dubu dubu bandar 200, ya maida a leda ya ɗora a cinyar shi yana kallo na. Ban san lokacin da hawayen farin ciki suka gangaro akan kumatuna ba. Na zame daga kujerar na duka akan gwiwoyina ina faɗin, mun gode, mun gode, Allah ya saka maka da alkhairi. Allah ya. Ya dakatar da ni yana faɗin, kin wuce haka Zainaba. Zo ki ɗauka. Har ga Allah ban kawo komai ba. Na ma manta da kuɗin a cinyar shi suke. Da haka jikina na rawa na isa gun, na kai hannu da niyyar ɗauka. Amma sai na ji ya fusgo ni jikin shi yana faɗin, aikin fi ƙarfin wannan 'yan kuɗaɗen. Babu abin da ba zan miki ba. A nan ne fa hankalina ya ƙara tashi. Na samu na ƙwaci kaina da ƙyar ina kuka tare da tambayar, me haka? Me kake nufi? Ya yunƙuro zai ƙara kamo ni yana dariya. Kai tsaye ce, lada zaki bani Zi. Zan ɗauki kuɗi har miliyan 20 ne in baki ba tare da tukuici ba? Haba bebi, ke ma ai ba kya yarda ba. Bahaushe ya ce yaba kyauta tukuici. Wani lada kake buƙata bayan wanda Allah subhanahu wata'ala zai baka Alaji? Albarkacin jikinki.
Ba zan ɓoye miki ba, na daɗe ina sha'awar kizi. Na daɗe ina addu'ar rana irin ta yau. Cikin rawar murya na tambaye shi, ranar da zan zo neman taimakonka? Cikin shi umar murya ya ce, bar wannan magana. Na san kin fahimci abin da nake nufi. Ki zo mu yi abin da ya dace, gidan babu kowa, ba kuma yanzu za su dawo ba. Sannan ba za su ɗauki lokaci mai tsawo ba, kuma babu wanda zai san me ya faru. Na ja da baya ina faɗin, Allah Ubangiji ya mun tsari da kai Alaji. Idan har sai ka yi iskanci da ni sannan za ka bani waɗannan wulaƙantattun kuɗin, to ka riƙe kayanka. Ban ƙara cewa komai ba, na fice ina hawaye. Ina jin lokacin da yake ƙwala min kira, amma ko waige. Hasali ma bana buƙatar ƙara ganin fuskar shi har abada. Sai na ji lamarin duniya ya ƙara bani tsoro. Kenan babu wanda zai taimake ka sai zai samu wani abu tare da kai? Yaushe mutane suka yi wannan lalacewar? Yaushe taimako ya zama haka? Shin kowa ne haka? Ko ko akwai na Allah? A take wata zuciya ta sanar da ni akwai. Akwai waɗanda ba sa buƙatar komai daga gare ka. Akwai waɗanda ke taimako domin Allah. Akwai irin su ya Mu'allim. Na lamshe ido yayin da na yi amfani da gefen hijabi na wajen goge ƙwallon da ke fita daga ƙwayar idanuna. Shi yasa har gobe yake na daban a raina. Shi yasa nake jin kamar wani sashe na rayuwata ne. Duk yadda nake tunanin haɗa kuɗin nan zai yiwu, wallahi ƙin yiwuwa yayi. Ga lokaci na ta ƙara ƙure mana. Don haka na so mu bin aminan Abba masu kuɗi, waɗanda da yawa shine sila arzikinsu. Amma abin mamaki, babu wanda ya mana taimakon zo ka gani. Wani ma cewa yanzu kowa ta kanshi yake, miliyan 200 ba nan ba ce. Don haka mai haƙuri kawai su kashe ta. Duka dai a cikinsu wanda ya ba mu 10,000 shine babba. Hakan ya sa na ƙara karaya da lamarin duniya. Domin da yana raye ba za su yi haka ba. Sai na tuna lokacin da aka kwantar da ni a asibiti, yadda suka riƙa zuwa suna bajinta ba da kuɗin dubiya da yake da idon shi. Duka wannan ba ni ce ya kamata na yi ba, sai dai wadda ke da haƙƙin hakan ta kasa ta wannan ɓangaren. Abubuwa suka taru suka min yawa yayin da bacci ya ƙaurace min. Ko da yaushe cikin tunanin yadda kuɗin nan za su haɗu nake. Duk duniya nan mutum ɗaya ce na tabbatar da tana kusa, da duk da ita za mu yi wannan faɗi tashin. Amma ta mana nisa, ba mu da hanyar tuntuɓar ta. Ko mamata ba na jin tana da lambar wayarta. Ban kuma san inda zan same ta ba. Bare ma har na kira ta na sanar da ita halin da ake ciki. Ita ma kuma na tabbatar ba ta da niyyar tuntuɓar mu. Kuma ba za ta yi tsammanin muna cikin ƙalubalen rayuwa ba. Domin da ta sani da ba mu kai yanzu ba. Gidan da muke ciki ma duka miliyan 1.5 aka taya shi, yayin da Mama Fannata ta aiko mana da miliyan 10 ta hannun Yaya Mu'allim. Yaya Mu'allim ya sake kiransu, ya roƙi da su taimaka su amshi miliyan 10. Wallahi ita kaɗai ce. Idan har kuka ƙara kiran mu ku haɗa abin da muka ce ba, sai dai ku amshi gawarta, suka faɗa tare da yanke wayar. Na lamshe idona a lokacin da zuciyata ta kuma mafita ɗaya gare ni. Ko dai na bar Ma'u gurinsu ta mutu, ko kuma na amshi kuɗin gurin Abenaguwa. Amsar kuɗin Abenaguwa kuwa daidai yake da na aminta da auren shi. Na rantsa ido na gam ina jin yadda sautin zuciyata ke ƙara tsananta. Zainaba! Sai da na furzar da zazzafar iska daga bakina, sannan na buɗe idanuna da suka riga suka bushe, na amsa ya Mu'allim. A hankali ya ce, shin ba kya tunanin akwai wata mafita? Bakin ce min akwai aminta tsakanin abanki da sarki ba? Na saki murmushin takaici. Bar magana amintan na ya Mu'allim. Mutane yanzu amintarsu ta iyaka ganin ka ne, sai kuma a fatar baki. Sannan sai idan za ka amfane su. Idan kuma ka kuskura ka je da buƙatar ka, a lokacin za ka fahimci babu amintar gaskiya. Ko da wasa ban faɗa mishi yadda muka yi da aban su Husna ba, yaya Abba dai kaɗai na sanarwa. Ya yi shiru yana kallo na, yayin da na mai da idona ga yaya Abba da ke kwance yana rawar sanyi. Na kai hannuna na shafi wuyan shi. Har lokacin akwai zafi sosai a jikin shi, kamar garwashin wuta, wanda tun da muka dawo daga gidan Baba Sani zazzaɓi ya rufe shi. Na limshe ido tare da buɗe sitar a kan kyakkyawar fuskar da ban ƙi ta zamo mallakina ba. Na kira sunan shi cikin rawan murya. Ya Sadiku. Ya ƙura min ido cikin salon da ke ƙara kwantar min da hankali. Ƙwayar idanunmu suka sarƙe da juna. Na yi saurin janye nawa idon. Na ci gaba da faɗin, idan mafitar ta kasance daga Abenaguwa take, za ka mara min baya? Ya gyaɗa kai har lokacin idanun shi na kaina. Ko da mafitar tana nufin na rayuwa da shi? Wannan karan shiru yayi tare da limshe ido ya buɗe sai yana kallo na. Ya Abubakar, mafitar ita kaɗai ce. Na karɓo Asma'u na lalata rayuwata ta gaba. Wani lalataccen murmushi ya sake yana faɗin, zaki iya Zainaba. Ka tabbata? Ya gyaɗa kai yana murmushin da iyakarsa leɓensa. Ganin ya miƙe yasa na tambaye shi, ya Mu'allim, za a samu lambar Mama Tima a gun Mama Fannata? Ya yi jim kafin ya ce, zan bincika miki Zainaba.
Na gode. Ban ma san me yasa ban tambaye shi ba tuntuni. Ko da yake a lokacin da na san waye shi ɗin, a lokacin duk wata alaƙa da ke tsakaninmu ta ɓace. Sai yanzu da nake cikin tashin hankali tukun, sannan ya dawo gare mu. Jiki babu ƙwari na ƙarasa falon gidan, yayin da na shiga baki na ɗauke da addu'a kariya daga masifarsu. Ban yi mamakin iske mutanen gidan suna shewa da dararraki ba, domin ɓatan Asma'u mu kaɗai ya dama ban da ita. Na ɗosa na ɗuwawuna akan kujerar da ke farkon shigowa falon, yayin da kaina yake a ƙasa, na gaida su babu annuri a fuskata. Lafiya dai ko? Mama ta faɗi tana ƙoƙarin mu haɗa ido. Kai tsaye na ce, za a samu kuɗin hannun Abe na goya yanzu? Ta jefa min harara. Bakin ce ba kya buƙata ba? Na kafe ta da ido ina faɗin, yanzu kuma ina buƙata. To kin makara kuma. Sufiyan ya dakatar da ita. Ba haka ya kamata ki ce ba, sweetie. Ya jiyo gare ni. ‘Yata, ya ake ciki? Zuciyata na ta farfasa, na ce sun kira, sun nemi miliyan 200. Kuma zuwa gobe idan ba a kai ba za su kashe ta. Ya kalli mama, subhanallahi. Na ci gaba da faɗin mun samu miliyan 10, miliyan 190 muke nema. Mama ta yi karab ta ce, ina kuka same ta? Kai tsaye na ce mama fannata. Sai ta dafe baki cike da takaici tana faɗin, wato har sun fi ni darajar da za ku fara sanar da su ko? Ko Zainaba? Dan Allah a bar wannan magana. Sufiyan ya dakatar da ita. Sannan ya jiyo gare ni ci gaba faɗin, yanzu Zainaba, ba kuɗin ba ne matsala a gurin Abenaguwa. Matsalar ita ce, kin ga da farko yayi niyyar bayarwa, sadaka, amma kika ce ba kya so. Yanzu kuma idan na je ba zai saurare ni ba. Amma in kin yarda mu je tare da ke ki bashi haƙuri, sai a raka ki. Mama ta katse shi. Yawai ta ya za ta amshi kuɗin mutumin da ba ta so, Sufiyan? Ka san dai mutane ba su abu dan Allah ko? To kuma fa, ya faɗa cikin sanyin jiki yana satar kallona. Na rintsa ido na gam ina tambayar, ina ce aure ne ko? Ya gyaɗa kai, eh. Wani abu ya taso min mai nauyi ya dana ƙirjina. Na lamshe ido. Cikin rawar murya na ce na amince.
Tarƙashi. Lallai tura ta kai bango. Allah sarki. Idan Allah ya so ya ɗora maka wata gagarumar ƙaddara, sai ya toshe maka duk wata kafa ta samun sauƙi, har sai ya kai ka ga bangon ƙaddararka. Shin, Abenaguwa zai ba da kuɗin nan? Da gaske Zainaba ta amince da aurensa? Za a karɓo Ma'u? Aurenta da Abenaguwa zai tabbata? Ku dai ci gaba da kasancewa da ni domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.